يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana ta Asabar, 4 kenan ga wannan wata na Ramadan, a wannan hijira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wacce ta daidai da 21 ga wata na biyu a miladiya a wannan shekara ta 2026. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan da aka saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita shine Alqur'ani, wanda shi Alqur'ani gaba ɗayansa yabo yake ga manzo Allah. Duk wanda zai duba Alqur'ani, to duban da zai yayi duba na daɗa gano girma da daraja da ƙaddarin manzo Allah a gurin Allah, domin kuwa Allah manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin Alƙur'ani. Kuma musamman irin waɗannan surori da muke ciki, kuma musamman wannan sura, Suratul Duha, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinta, ƙwalo-ƙwalo ya bayyana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aya wacce muka kwana a jiya, wadda lokaci ya cin mana, ita ce aya ta 4, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya manzo Allah: gobanka ta fi yau albarka, ta fi ma alhairi. Sakan ɗin da zai zo nan gaba ya fi daraja, ya fi kambama darajar manzo Allah fiye da wanda ya wuce. Wato shi manzo Allah, Annabi kullun sabo, shine abin da wannan aya take bayyanawa. Annabi kullun sabo, cikin kiftawar ido, cikin sakan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara daraja. Saboda haka Allah ya masa lamana. Shine abin da muka kwana a jiya. Wannan tafsiri na firiya da tafsiri na Maulana Shehul Islami shi muke dubawa, kuma bayanin da ya muke bayyana, muke karantawa. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari cewa lahiran manzan Allah ita ce mafi alhairi fiye da duniya. Ba ana nufi lahira ta an mutu ba, a'a, kamar yadda muka yi magana, motsin ƙasa da sakan Annabi ya ƙara daraja. Mun ba da misali a jiya, saboda hannun jarin manzan Allah kullum riba ce, saboda tun da ya bayyana ya ce Allah ya aiko shi, kullum aikin da ya koyar ake yi, kuma yana da kamasho, yana da percentage a ciki. Shi sai na Rasulullahi, wato shine abin da ayat ta magana. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama yana cikin damuwa. Inda ka ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin damuwa, to damuwar fa akan mu yake yi. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu Rasulullahi akrim bihi aina. Kowane annabi yana cewa ta kansa yake, ta kansa yake, amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi yana magana ne akan al'ummarsa, ummati ummati, al'ummata al'ummata. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin damuwa, kamar yadda Maulana Shehu Islam ya kawo wannan, gashi nan da Hausa muke kawo abun. Sai mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, Allah yana gaida kai, Allah ne ya aiko ni, ya ce a gaida kai, kuma ya ce wannan damuwa me ya dame ka haka, me yasa ka cikin damuwa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, al'ummata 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 nake tausayi, nake tunani a kanta. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kare yarda gare su, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanci faɗin Allah a cikin Alƙur'ani inda Allah yake hakaitar da magana Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yana faɗa akan al'ummarsa, idan za a yi wa al'ummarsa azaba, yana cewa: Ya Ubangiji, waɗannan mutane da waɗannan gumaka da ake bautawa sun ɓatar da akasarin mabiyansu. To Allah, ni dai wanda ya bi ni yana daga cikin tare da ni. Sai ya ce wanda ya saba mun ko kai mai gafara ne. Ma'ana Annabi Ibrahim yana nuna yana nema wa al'ummarsa gafara, kamar yadda Annabi Isa shi ma ya faɗa ka. To Annabi ya karanci wannan a cikin wannan hadisi cewa wanda ya bi ni yana tare da ni, amma wanda ya saba to kai mai gafara ne. Shi ma Annabi Isa alaihi salam, idan Allah ya tambaye shi cewa ya kai Annabi Isa ɗan Maryam, kai ne kace da mutane su riƙe ka kai ne Allah da kai da mahaifiyarka? To amsa da Annabi Isa zai ce, ya Ubangiji, ni dai iya zamana a cikinsu ina gaya musu ni bawanka ne, kai ne Allah, amma lokacin da na bar duniya ka ɗaga ni zuwa sama, kai ne mai shaida. In za ka yi musu azaba, bayinka ne, in kuma ka yi musu gafara, kai ne gafara ne mai jin ƙai. Shi ma Annabi Isa akan haka zai faɗa. To an motso mai tausayin halitta fiye da kowa, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To da Annabi ya karanto wannan ɗin nan, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya daga hannunsa yana cewa, Allah, ni ma al'ummata, al'ummata. Sai Annabi ya kuka, Annabi ya kuka a kanmu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da Jibrilu, ya Jibrilu, tafi gurin Muhammadu bawana, ka ce ni Allah ina gaida shi kuma na san abin da yake ciki, amma tambaye shi me yake sa shi kuka. Sai mala'ika Jibrilu ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari, ya ce me yake sa ka kuka tare ku da cewa Allah yana sane? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato ya Jibrilu, al'ummata nake wa kuka saboda tausayinsu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da Jibrilu, to ka gaya masa, ka je gurin Muhammadu ka sake gaya masa, ka ce a cikin al'umman nan tasa sai mun ba shi abin da ya ce ya gamsu. In dai al'ummarsa ne, ya kwantar da hankali, sai ya gamsu, ya gamsu cewa Allah ya ce mu sai mun yardar da kai a cikin al'ummarka. Allah zai dinga baka, ya dinga baka sai ka yarda. A wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, a cikin Kitabul Imani, maganar addu'ar manzan Allah da yake wa al'ummarsa da maganar kukan manzan Allah saboda tausayi ga al'ummarsa, hadisi na 300 da ƙwaya ɗaya. Kuma Imam Muslim shi ya kaɗaita da wannan hadisi. Kuma wannan hadisi a cikin wannan tafsiri na fiye da tafsiri, a darasi na 42, wannan hadisi ya zo da cikakken bayanin nan ma maimaitawa akai saboda koma. Sai wato ya ce, manta ani bi ummatika ya Rasulallah, al'ummar da kake kuka a kansu, waɗanne al'umma kake nufi, ummatul ijaba ko ummatul di'aya? Domin idan aka ce ummatul ijaba, wanda suke al'umman manzan Allah ne kuma sun yadda da Allah, sun yadda da manzan Allah, to wannan shine ummatul ijaba, musulmai kenan masu imani da musulmai. Amma akwai ummatul di'aya, waɗanda suke kafirai, waɗanda ba su yadda da manzan Allah ba, su ma suna daga cikin al'umman manzan Allah, amma su ummatul di'aya kawai ake kiransu. To ya Rasulullah, a cikin wannan al'ummatai kala biyu, waɗanne kake nufi, in ji mala'ika Jibrilu? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, ina nufin ahalin la ilaha illallah, waɗanda ake kira ahalu la ilaha illallah. Duk inda ka ji la ilaha illallah ta yawa, to suna amsa wannan kirari nasu ne da alama tasu na su al'umman manzan Allah ne. To al'umma mu daɗa riƙe la ilaha illallah, dan a yawanci ina ahalu la ilaha illallah, akwai farkon waɗanda za a tuna su ne sha'air nasu. In an ce su waye ahalin la ilaha illallah, masu maimaita ta da yawa, kai ma ba sai ka tafi doguwar bincike ba, ka san ko su waye. To a riƙe la ilaha illallah. Saboda haka sai Allah tabaraka wa ta'ala umarci Jibrilu ya tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa makabartar Baqi'a, tunda Madina mala'ika Jibrilu yake zuwa. Taraddada Jibril al-aminu li ahliha khadiman wa Mika'ilu wal amru ajsam. Saboda haka aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makabartar Baqi'a, makabarta ce a Madina. Sai mala'ika Jibrilu ya bugi kan wani kabari. Da ya bugi kan wani kabari, kawai sai wani mutum ya kullo.
Sai wani mutum ya fito daga cikin wannan kabari, fuskar safara tas, wujuhun yawma idhin nadira kenan, ila rabbiha nazira, wato fuskar safara musfira, fuskar safara fiye da farin wata. Abin da yake faɗa da ya taso daga cikin wannan kabari yana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yana farin ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koma kai baccinka sai ranar tashin alkiyama. Malaika Jibril ya sake dukan wani kabari, sai ga wani mutum ya fito, fuskarsa ta turɓune baƙa wul, yana cikin wujuhu yawma idhin alaiha gabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara, kafaratul fajara. Saboda haka ya fito fuskarsa baka, yana cewa ya kai cansa, ya shiga uku, ya lalace, ya kai can sakacin da ya a janabi na manzan Allah, bai bi manzan Allah ba, yana ya shiga uku, ya lalace wannan mutum. To sai mala'ika Jibrilu ya ce da manzan Allah, to haka Allah ya saukar maka al'ummar da kake faɗa ta ijaba, ba ka da matsala a kansu ya Rasulallah. Wato Allah ya bar mu cikin al'ummar manzan Allah ta ijaba, shine lahirarka ta fi duniyarka, ma'ana gobanka ta fi yau ɗinka ya Rasulallah. So Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ƙara wa manzan Allah da wannan kyauta aya mafi raja'i wadda aka fi sa rai samun falala da bonanzar rahamar Allah ta cikin manzan Allah. Allah ya ce da manzan Allah:
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Da sannu Ubangijinka zai dinga baka, ya dinga baka, ya dinga baka, sai ka yarda. Ma'ana ka nan an yi khitaba da manzan Allah ne, amma muradi al'ummarsa. Allah zai dinga baka ceto, ceto, ceto a cikin al'ummarka har sai ka ce Allah na gamsu, har sai manzan Allah ya gamsu. Shine wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ga tanan ma muna ta tawassuli da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yo inda Allah ko zai dinga bani sai na gamsu, ai ba zan yadda a ce ɗaya daga cikin al'umma ta ku yana wuta ba. To in ka haka ne, yaya maganar magabatan annabi? Ka san sun daɗe a cikin rahama da aljanna. Domin duk wanda zai kawo tatsuniyar gizo da ƙoƙi ce magabatan annabi ba a cikin aljanna suke ba, ya kawo tatsuniya, maganar banza ce. Komai girman sa, jefan masa da magana sa kai tafiya ka a ban masa kayarsa. Eh, kware da gaske ya kama wannan, bar masa kayarsa da su ce can. Saboda ai Allah a filin kiyama zai dinga ba annabi sai ya ce Allah a bashi haka. Ko kuma kai magana magabatan annabi, akramakumullahu, gaba ɗayan waɗanda suka ɗauko dakon sirrin annabi ma suna cikin alfarmar wa makon namu azubi na tana ba sa rasulan, suna cikin wato wala saufa yudika rabbuka fatara da ballantana wanda suka yi gaba da gaba da kawo manzon Allah. To wannan karatu Imam al-Qurtubi ya kawo shi a cikin tafsirin sa cikin faɗin Allah wala saufa yudika rabbuka fatara ba. Ya kawo wannan hadisi, yace yayin da wannan aya ta sauka, sai annabi ya ce a to tun da haka ne ku, ai wallahi ba zan ce na gamsu ɗin ba in ɗaya daga cikin al'umma ta suna wuta. Wannan kaga lamanar da Allah ya manzan Allah kenan. Irin waɗannan surori su za ka ji ka dinga lugugutawa, ka san kana cikin rahama, kana cikin falala. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama jagora ne farko da ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa shi manzo Allah kamar yadda ya kasance yana tafakkuri a cikin al'ummarsa, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi wa manzon Allah duk wata damuwa, ya ce zai yardar da shi a cikin al'ummarsa. Ina fata dai ana bin wannan tafsiri da haka muke faɗar abin da aka rubuta. Sifili ne na ƙarshe, kuma masu bibiya kamar yadda suke tambaya za su iya duba shafi na 333, gidan tara, za su iya duba wannan shafi tunda uku ce sau uku a cikin wannan shafi yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala saboda ya kwantar da hankalin manzan Allah. Idan mun duba da siyakin nassin Qur'anin, an ji Shehul Islam ya ce Allah ba fa caye walal akhiratu khairul lahum ba. Idan da ya ce khairul lahum, To al'umma manzo Allah ake kaiwa gaiba, amma sai aka shigar da al'ummar ta cikin annabi. Sai Allah ce wal akhiratu khairul laka, ya kiɗaba da manzon Allah saboda alfarmar tasa ce. Walim la wa izzul abdi izzu maliki. Mun ci alfarmar manzon Allah, sai aka yi kiɗaba da annabi, bai ce khairul lahum ba, sai ce khairul laka, saboda gaba ɗayan al'umman manzon Allah idan aka ce khairul lahum, to ai ba kowa ne zai shiga cikin wannan arzikin ba. Wani ya yi taɓargaza, wani ya sha tafi ƙarfinsa. To shi sa aka ce da manzon Allah aka. Shi kuma Alƙur'ani baya yin firici sai gaske. Da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce lahiran nan ta fi alhairi ga wasu daga cikin al'ummarka, to wasu za su yi ga cikin firgici. To sai aka shigar abin ta cikin manzan Allah, shi kuma ya san wanda zai ceta. To Allah sai ya sitirta masu ɓarnan ma. Ko da Allah ce yayi lahira ta fi alhairi ga wane da wane da wane, ya faɗi siffofi da wane mai siffa kaza, to an tozarta ragowar. To sai aka yi bar abin a rufe, aka danganta manzan Allah da cikin al'ummarsa. Saboda haka sai aka danganta abin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shine matattara al'umma. Zaman turka ba shauki anhul mujamma'a, shi manzan Allah shine mujamma'u, matattara gaba ɗaya. Shi Allah in zai kiɗa ba da manzan Allah yake yi. Saboda haka sai aka yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lahira ta fi alheri gare ka fiye da farko. Abu ne sananne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an riga an gafarta masa fatintini. Annabi ba shi da komai na abin da za a kira shi laifi, sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani laifi, amma sai aka ainihin nuna wannan gafara shi aka yi wa sallallahu alaihi wasallama saboda al'ummarsa ta shiga ciki, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya gafarta masa cikin abin da ya gabata da abin da ya jinkirta, amma sai aka ce laka saboda wannan lamiri na cikar wal akhiratu khairul laka. Kadai dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wannan nassi an danganta shi ne ga ma'abota a sa'ada, arziki daga al'umman manzan Allah. Sai Allah ya sisirta ragowar, saboda Allah shine as-sattaru. Shi Allah yana sitirta bayi, kamar yanda ga wata hikaya da Shekul Islam ya kawo cikin sitirtawar da Allah yake yi wa bayi. Ya ce a cikin wata hikaya, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa a lokacinsa an yi wani fari mai tsanani a zamaninsa. Annabi Musa ya fita da al'ummarsa sallar roƙon ruwa. Aka fita aka roƙi Allah, aka roƙi Allah, aka roƙi Allah, Allah bai kawo ruwa ba. Aka sake fita aka roƙi Allah, aka roƙi Allah, Allah bai kawo ruwa ba, har sai da aka yi sau uku. Sai Annabi Musa yake magana da Allah, ya ce ya Ubangiji, mun roƙi ka kawo ruwa, mun roƙi ka kawo ruwa, ba ka kawo ba. Sai Allah ya ce i abin da ya sa ban yi ruwan ba, saboda a cikin ku akwai wani algungumi munafiki mai kulle-kulle a cikin jama'a, ya shiga nan ya fita, ya shiga ya fita. To saboda shi ne ban yi ruwan ba. To Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya gaya Annabi Musa haka, sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, wane ne wannan? Saboda in ka sanar da ni shi, to zai zama na je na fidda shi daga cikin al'ummata. Sai Allah ya ce a to ina kin ai algungumi mai gutsuri ma, kuma ni in na gaya ma, ni ma kenan na zama shi, na zama irinsa. To shine abin da Imam al-Qurtubi ne ya kawo wannan a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, cewa ya ciro shi daga Ka'abul Ahbar. A Bani Isra'ila sun game da fari ƙwarai da gaske, har an yi roƙon ruwa sau uku ba a yi ruwan ba.
To Annabi Musa yake cewa, ya Ubangiji, ba a yi ruwa ba. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya masa wannan wahayi cewa ai ni yanzu in na gaya ma abu a bayan fage, to ai kuma ni ma na hana wannan, kuma gashi na yi. To ana nan wata rana sai Allah ya wa Annabi Musa wahayi, ya ce to wannan algungumi ya rasu, ana nan ana jana'izarsa a guri kaza, eh, yanzu ka iya zuwa. To Annabi Musa ya sauri ya zo gurin wannan jana'iza a ƙofar wani masallaci, sai ya tarar da mutane 70 duk sun rasu ma ana jana'izarsa. Kaga dai an sake lulluɓe abun, eh, sai an sake dai lulluɓe abun saboda sutura ta Ubangiji. Saboda haka Annabi Musa bai gane kowaye daga ciki ba. To irin wannan ne Allah ya sisirta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jamalarsa. Kazalika hahuna, haka nan yake, wal akhiratu khairul laka min al ula, ay khairul li ahli sa'ada min ummatika. Walakin law sarraha bi hadha, da Allah ya bayyana haka, labta bahal baquna, da duk saura sai su tozarta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da sannu Ubangijinka zai dinga baka har sai ka yadda. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ko ba zan ce na gamsu ba ɗaya daga cikin al'ummata suna cikin wuta. Fada haza yaqulu ulama'u, saboda haka ne malamai suke cewa a cikin Alqur'ani kaf su malamai sun tafi akan ayar da tafi sakin wato falala da garaɓasa wanda kowa zai sa rai ya ji cewa shi ɗan aljanna ne. To abinda malamai suka tafi, wannan aya da Allah yake cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Malamai sun tafi akan wannan aya ita ce wadda kowa iji zai sa rai ya ma shiga aljanna ya gama. Da Allah yake cewa ka gaya wa bayina waɗanda suka yi barna suka sha tafi karɓinsu a karan kansu, to kas ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, domin Allah mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya. Su ku ahli baitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a fahimtar su da Alqur'ani suka ce a'a, waccan aya gaskiya ne, tana sa ana sa ran samun rahama in mutum ya yi barna kada ya ce shi yanzu kawai wuta zai shiga, Allah zai yafe masa ba, haka ne. Amma ayar da tafi kawo sa rai da samun rahamar Allah, wannan aya ta wala sawfa yu'tika rabbuka fataraba, domin ita ce wadda Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tanadi, kamar yanda ga hadisi nan daga Harb bin Shuraihin yake cewa na faɗa ga Abi Ja'far Muhammad dan Aliyu dan Hussein, sai nake cewa na sanya fansata, yaya kake ganin ceton nan na manzan Allah wanda ake yawan karanto hadisinsa a nan Iraki? To sai tattauna da shi, ce ai wannan ainihin ceto gaskiya ne wanda manzan Allah zai yi a cikin ainihin al'ummarsa. Wannan aya da Ahlul Bait suka tafi a kai ita ce wala sawfa yu'tika rabbuka fataraba, Allah zai dinga baiwa manzan Allah sai ya ce ya gamsu. Ba Allah ya sa mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda ya zo a cikin Kanzul Ummali, kamar yanda yake a cikin sharhi din. Saboda haka anan wannan aya, kamar yadda muka yi magana, lallai tana nuna falalar da Allah ya ba manzan Allah. Allah ya yi annabi bukin ɗin rahama da gafara wadda zai bashi alfarma a filin kiyama. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Bi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yarda wa ahadun min ummatihi yadkhulu an-nar, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai gamsu ba a ce ɗaya daga cikin al'ummarsa zai shiga wuta. To ya kuma ga ainihin magabatansa, kaga su ne na farko kenan, sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala to zai zakarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin irin baye-baye da ya masa a baya da yanda kuma al'amarin yake a yanzu. Allah ya ce:
ألم يجدك يتيما فآوى.
Ai Allah tabaraka wa ta'ala a farkon bayyana ka ya Rasulullahi kai maraya ne. Kafin ka zo duniya da wata 7 mahaifinka ya rasu. Ba Ubangiji ne ya bayyana ka maraya ba kuma ya tattaro ka? Shine ai ya tattaro ka zuwa gidan anninka Abu Ɗalib. Abu Ɗalib ya kula da kai fiye da kulawar da za a ce ma mahaifinka ne ya maka.
ووجدك ضالا فهدى.
Kuma Ubangijinka ya bayyana ka lokacin da bai baka wahayi da Alƙur'ani da risala ba a zahiri. To amma daga ƙarshe ya baka Alƙur'ani, ya baka risala, ya shiryar da kai a cikin Alƙur'ani da fahimtarsa.
ووجدك عائلا فأغنى.
Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da kai a lokacin da ba dukiya a tare da kai, har fatauci kayi na farko da na biyu, har kiwon tumakai ya Rasulullahi kayi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala a ƙarshe ya wadata ka, a gana ka bi mali Khadija. Daga ƙarshe kayi fatauci cikin dukiyar Sayyida Khadija cikin sallama daga farko. Daga nan Sayyidina Abubakar ya taimake ka cikin dukiya. Sannan daga nan akwai ganimomi na yaƙoƙi da aka samu, Allah ya wadata ka ya Rasulullahi.
فأما اليتيم فلا تقهر.
To ana gaya wa manzon Allah wannan, amma wal muradu ummatuhu, wal muradu ummatuhu. Kullum dan adam ana so ta inda ya biyo kada ya manta asalin abin da ya biyo. Idan tun da kayi maraici, to kada ka manta da zafin maraici, ka taimaki maraya ya Rasulullah. Nazala fil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wannan ya sauka ne akan haƙƙin manzon Allah. Kana inda hu yatimun, a gaban manzon Allah akwai wani maraya wanda ake kiransa wato Harisu, ɗa ne ga Sayyida Khadija, wato ɗa ne ga Abu Hala shi Harisu. To wata rana an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa wani abu wanda za a ce na lalatawa ne. Sai Allah ya ce to a bi wannan maraya a hankali, saboda maraicin nan ya Rasulullahi kayi. Amma dai babban abin da wannan aya take nufi, ana so mutum kada ya manta da farkon lamarinsa. Duk yanda mutum ya kai da matsayi, kada ya zamana a ce ya manta da asalin ta inda ya biyo. Wato in kana so ka sami tarbiyya, ka samu wanda ya ɗanɗana wani abu ko na wahalar talauci ko na maji ko makamancin haka, zai iya baka shawara ya ce wannan abun mai wucewa ne. Wannan ana gaya wa al'ummar manzan Allah wannan, domin shi manzan Allah ya gaya wannan agola nasa ne domin ya ainihin ladabtar da shi. Allah ya ce to dai a kula da maraya ɗin nan, maraya ɗin nan kada ka ainihin rinjaye cikin abin da ya mallaka. Sai ya ce me?
وأما اليتيم فلا تقهر.
Na yi nan.
وأما بنعمة وأما السائل فلا تنهر.
Wa amma sa'ila. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ɗan adam da talaka ne kuma ya samu wadata, to ya tuna da zafin talauci ɗin nan, kada ya amfani da wadatar da ya samu ya manta da zafin talauci, ya ƙi kyautatawa wanda suke da matsayi irin nasa na baya. Allah yake gaya manzan Allah wannan. Shi sa shi azumi da ake yi yana tunawa mawadata wahalar yunwa, wadda su sun fi ƙarfin cin yau da gobe, sun fi ƙarfin cin safe da rana da dare da kowane lokaci. To azumi ya shara'anta a ɗanɗana yunwa, a ɗanɗana ƙishirwa, saboda a tuna wa mawadata akwai fa masu irin wannan matsayi na yunwa. To wannan aya ita ma abin da take ishara a kai kenan, kada ka kyari wanda yake mai neman a taimake shi ne, wato almajiri, kar ka yi masa tsawa saboda talaucinsa. An ba da hikaya cewa sai na Usmanu dan Affan, Allah ya ƙara yarda gare shi, wata rana ya shiga kasuwa. Da ya shiga kasuwa sai ya ga wani kututan dabino, wato kamar tutar dabino wadda take wato nono guda. Sai wannan dabino ya ƙayatar da shi, ya ga ya kamata ya sai dabinon nan, amma dabinon ba shi yake so ci dabinon ba, so ke kawo manzan Allah. Ya ga cewa wannan dabinon ya dace da manzan Allah. Saboda haka sai na Usmanu ya so dabinon nan, ya ɗauko shi ya kawo Annabi Muhammadu. Lokacin da ya kawo manzan Allah, Annabi zai fara mu'amala da wannan dabino, kawai sai ga wani almajiri ya zo ya ce a taimake shi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan almajiri, sai manzo Allah ya bashi wannan ainihin dabino. Saboda haka lokacin da ya fita daga gurin manzon Allah, sai na Usman ya ga wannan dabino da ya so ya kawo Annabi, yau ga kuma an miƙa almajiri. To shine sai na Usman ya ce, kai, wannan dabinan ka sayan min da shi mana. Sai ya sayo da sai na Usman wannan dabino, kaga na biyu kenan.
Sai na Usman ya sake kawo manzan Allah wannan dabino. To shikenan, bayan ya kawo masa kuma, sai na almajiri ya sake zagayowa, sai ya ce a taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka ya bashi. Yana fita ta biyu, sai na Usman ya sake ganin sai ya ce, kai, zo in sake saya. Kamar da yadda irin almajirai suke bin masu gurasa ɗin na kowai na ko a gama saya a ba su kuma su sayan mata. An saya ta sai ta ba an saya an ba su sadaka, kuma da ta ƙare sai su sake mayan mata. Ai almajirai suna irin wannan dabara. To an yi irin wannan a gaban manzo Allah, shi akan dabinan manzo Allah ne, har sai da ya haka sau uku. Sai na Usman yana saya ana dawo da manzon Allah. To da ƙarshe kuma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi wannan almajiri ya sake dawowa ta huɗu, sai manzon Allah ya ce, kai, almajiri ne ko dai ɗan kasuwa ne? Yawa, wannan dai ko za kamata a bambance a wannan. A mai neman a baka wani abu na ko dai kame da barar kasuwanci ne. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk da haka ya Rasulullah a ƙyale shi. Shine wa amma sa'il fala tanhar din, kar ka hantare shi ko kar kai masa fada. Shi yasa kullum kada ka zama sanadi na cutar da wasu halittu. Yawa, duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah. Abu ne guda biyu, ka ji tsoron Allah da haƙuri. Duk abin da za ka yi ya zama a cikin zuciyarka dan zatin Allah kai da kyakkyawar manufa kai wannan abun. In dai Allah ya dubi dan zatin Allah kai, to ba za ka ci baya ba har abada. Amma idan ka kulle zan yi abu kaza saboda zan ɗau fansa ko zan cutar da wane, to ka faɗi. Duk daren daɗewa ba za ka yi gaba, wallahi sai ka ji kunya. To saboda haka su almajirai, qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha azza, Allah ya ce ai almajiri idan ya nemi a taimake shi, ka ce Allah ya bashi haƙuri, Allah ya ci mu, ya fi alhairi fiye da ka bashi sadaka ka jefa masa, ka ce kidan Allah gafara, almajiran nan kun fiye naci da kaza kaza. A'a, ka ce Allah ya ba su haƙuri ya fi alhairi fiye da ka bashi sadaka daga baya ka zo ka yi masa gori. Ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wala adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Ko ai Allah ya faɗa ya ce ya ku masu imani, kada ku ɓata aikin alhairin ku da gori. Kayi wa mutum wani abu ya zama na kane masa gori, ni ne wa na kaza, ni ne wa na kaza, kakkai gori. Kuma kada ya zama na ka cutar da halitta kana sane. Duk mutumin da ya kafa amfanin halitta, to bayansa sai ta ɗore komai daren daɗewa. Wannan haka abin yake kuma babu canji. Wannan shine Alusi ya kawo wannan a cikin tafsirin sa'a a Ruhul Ma'ani, kamar ya kai bayani sai na Usman irin abubuwan da aka yi ɗin nan har sau uku da ya kawo dabino. A karkai wa tsawa ga ainihin mai roƙo. Kuma duk lokacin da mutum yake so ya hana mutane cin abincinsu, to ya guji ƙarshensa. Mun karanta a surar ta wuce mutanen Annabi Salihu, Samudawa, me suka hana? Taguwa suka hana shan ruwa, Allah ya hallaka su. Taguwa kuma ta kai darajar ɗan adam ba. To lallai al'umma su zama a cikin masu kiyayewa daga duk abin da za a ce ɗan adam ne ya cetu. Kar ka kuskura ka sabbaba wannan abin, kuma ka damu da damuwar wani. In dai ka damu da damuwar halitta, to Allah zai jibinci lamarinka. Allah ya ba mu wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
وأما بنعمة ربك فحدث.
Kuma ni'imar da Allah ya yi ma, tunda ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, ya yi magana akan maraya. Wajadaka dalan fahada, wajadaka ailan fa'agana. So wa amma yatima fala taqhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ya Rasulullahi, Allah ya baka ni'imomi da yawa. Wannan ake faɗa ga manzon Allah. Amma muradi, duk yayin da Allah ya ba mutum wata baiwa da zai taimaki halitta ta dukiya ko ta ilimi ko ta sarauta ko wani abu, dan ka bayyana don godiyar Allah, wannan ba riya bace, ba fankama bace. At-tahaddusu bi ni'matillahi shukurun wa tarkuha kufurun. To ka bayyana ni'imar da Allah ya ma, ya Rasulullah, shine akhbir. At-tahaddusu bin ni'ami shukurun. Zakara fi hadhihi sura, Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin wannan sura cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama maraya. Gashi Allah ya tattaro shi cikin amminsa Abi Talib.
Allah ya hore masa zuciyar Sayyidina Abubakar ya taimake shi, domin shi ɗan adam ai da halittar da ya rayu a cikinta da ita yake samun taimako. Hatta Sayyidina Rasulullah, Allah ya yi masa wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Shi Allah shi ne ya karfafe ka da nasararsa, da nasarar Allah kuma da taimakon mu'minai. Ba wani mutum da zai zo ya rayu ya ce ya iya komai kuma baya neman taimakon kowa. A'a, ko da ka ce a taimakon Allah kaɗai kake nema, to halittar Allah fa su ne za su taimake ka. Duk wata tafiyar da ta zama babu mataimaka a ciki, to ba a kaiwa labari. Annabawa, manzanni da bayan Allah da mutanen da suka rayu da su suka taimake su. Shi ma sai na Rasulullahi hakan aka yi, kamar yadda Allah ya ce wato Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaw alal kufari. Ya kawo misalai irin na sahabban Annabi, da ba su da ƙarfi, da ba su da yawa, Allah ya tattaro su, Allah ya ba su ƙarfi, Allah ya taimake shi da su. To Allah ya ƙara mana mataimaka na gaskiya har masa sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tattaro shi, sakarallahu qalba bakarin ahabban nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce habba, wato soyayya sosai sai manzon Allah. Wato shi Abi Talib ya so manzon Allah shi kansa, ko da mahaifin nasa yana nan, ya abin da za a yi masa kenan. Wara'a Abu Talibin ajaiba kasira lil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa Abi Talib ya ga abubuwa na mamaki da yawa a lokacin da Annabi yana da shekaru, wato takaitattun shekaru na zahiri. Allah ya ce lokacin wato ba shiriya, Allah ya baka shiriya. Ai ballan, ai a lokacin ba shiriya, amma anta alaihi al'ana, akan abin da yanzu kake da shi na Alqur'ani da shari'a. Laisa bi ma'ana gairar musulmi, ba ana nufin cewa Annabi ba musulmi bane, a'a, bai kafirci ba sallallahu alaihi wasallama. A ta da fatahinsa Allah ya aje shi tun azal. Fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ma kana kafiran qattu, Annabi bai taɓa sha'awar kafirci ba wata ai. Wulida kamilal imani, an haifi manzo Allah mai cikakken imani, mafatuhan alaihi, kuma tun yana cikin ƙuruciya ɗin an yi masa fatahi sallallahu alaihi wasallama. Walakin ma arafa shari'a illa ba'da nuzulil Qur'an, sai dai ba a bashi shari'a ba ya gama bayyana wa halitta sai bayan saukar Alqur'ani. Aw dallan fil falati, ko kuma wajadaka dallan ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana lokacin ƙuruciya ai ya taɓa ɓatan kai a daji, an neme shi an rasa shi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama fi sigarihi dalla fil falati farakibal Quraishun kulluhum yataqallabunahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata a cikin daji, sai Qurayshawa suka yi gangami, suka hau ababen hawa suna neman manzon Allah fi jami'in nawahi, a dukkanin sasanni. Wajadahu aduhu Abu Lahab, a lokacin bata kace ba, Abu Lahab bai san waye je nemo ba. Sai Abu Jahal ya sami manzon Allah a zaune a wani kwari. Sai Abu Jahal ya ce da manzon Allah a lokacin da ya ganshi, ya ce, ya kai mai ƙananan shekaru, yaya sunanka? Sai shi manzo Allah ya ce, ni sunana Muhammadu. Sai Abu Jahal ya ce, a to ina ne garinku, a ina kake zaune? Ya ce, ai ni mazaunin harami ne. Sai Abu Jahal ya ce da manzon Allah, kai mai ƙananan shekaru, shin kana son Lata da Uzza, kana son Jibtu da Ɗagutu, kana son su kuwa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, har abada ba na son su. Waɗannan gumaka abgadul ashiya'i ilayya, su ne mafiya ƙiyayyar abubuwa zuwa gare ni. Ƙala, sai Abu Jahal ya ce da manzo Allah, ma tuhibbu, to kai ne kake so? Ƙala Rasulullahi, Allah wahdahu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah kaɗai nake so. Fa hamalahu ala naqatihi, sai Abu Jahal ya ɗauko manzo Allah akan taguwarsa, wa ba'al Mustafa wara a zahrihi, sai ya sa manzon Allah a baya. Da ya sa manzon Allah a baya, sai taguwar ta ƙi tashi ta miƙe. Abu Jahal yadda ke taguwar, yadda ki taguwar ta ƙi tashi, take sai ta yi magana ita taguwar, ta ce, yaya ma za a yi in tashi in yi gaba bayan jagora ne a baya? Ai jagora kasa a baya, ba yadda za a iya tashi in tafi. Saboda haka labudda sai dai in kasa shi a gaba zan iya tashi. Haka wannan hadisi ne wanda An rawace shi daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare yarda gare shi.
Amin.
Ya faɗi wannan magana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka neme shi ba a gan shi ba. Ya kawo abun a ciki a nan kamar yadda ya yi magana a cikin Ruhul Ma'ani aka kawo wannan. To ala halin da ya dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba, sai taguwa ta tashi, domin shine gaban ja gaba sallallahu alaihi wasallam. Haza huwa Abu Jahal aduwullah. Wannan fa Abu Jahal ne da yake faɗa qassa hazihil qissata, shi da kansa yake faɗar haka. Kaga imanin ne ba rabo a ciki, amma da sai ya zama na farkon farko. Man yahdillahu fa huwal mutadi, ai wanda Allah ya shirye shine wanda zai shirya. Wa wala annabi sallallahu alaihi wasallama amamahu fa qamat naqatu muharwila. Sai ya dora manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansa, take wannan taguwa ta tashi tana mai ainihin sauri saboda annabi yana gaba. Ila inna hadha dalal, an ce wajadaka dalan ɗin nan, abinda ake nufi yani zalai kaunuhu dalla fil falati. Wannan maganar bacewa da ya a daji ba ana nufin bata na rashin shari'a ko shari'a ba, wannan bai riga ya manzan Allah ba. Wannan shine a ƙarshen wannan sura. Mun ji dai abin da ta yi magana, maganar maraici da maganar Ƙur'ani bai zo masa ba, da maganar rashin abun duniya. Waɗannan halaye guda uku, duk wanda ya ɗanɗane su a rayuwa, to bata kamata ya manta da wannan ɗanɗanon da ya ba, ya taimaki halitta kuma ya dinga tuno wannan. Kada mutum ya ɓoye wato nasaba ko makamancin irin wannan. Mun karanci hadisi nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda mala'ika Jibril ya zo ya samu kuturu da zabiya da makaho, kuma ya tambaye su me yake damun su. Kuturu ya faɗa abin da yake damunsa na cuta, kuma bayan ya warke, wace dukiya kake so? Aka ba shi dukiya. Shi ma haka ma ainihin makaho, haka ainihin zabiya. Amma daga baya mala'ika Jibril ya sake zuwa da wata siga ta almajiri mai buƙata, ya tambayi kuturu ya bashi, ya ce ba zai bashi ba, ai dukiyan nan da ake gani ta raƙuma ya gaje ta ne iyaye da kakanni. Ya ce in ƙarya kake abin ya dawo yanda kake, ya ce eh, take dawo yanda yake. Haka aka samu zabiya shi ma ya ce ya taimake shi koda da saniya ɗaya ce, sai ya ce a'a, ba zai bashi ba, ai dukiyar ta al'umma ce. Ce da ku kamar na san ka baka da lafiya. Ya ce a'a, ba shi ba ne. Sai ce in ƙarya kake ka dawo yanda kake, ya ce eh, take dukiyar ta ɓata kuma ya dawo yanda yake. Sai ya samu ainihin makaho ya bashi tinkiya ɗaya, ce daman ni gaskiyar magana ni makaho ne, kaza kaza, na gamu da wanda ya mun addu'a na warke. Ya ce to riƙe kayan ka, Allah ne turo a jarrabe ku, kai ka ci jarrabawa. Wannan sura tana nunawa mutum daga inda yake, daga inda ya fito, a cikin al'ummar da yake, kada ya samu abin da zai ƙi al'ummar sai ya ƙi taimakon su. Lallai ya kiyaye da wannan. Wannan sura tana nuna mana haka. Allah ya ba mu abin da za mu taimaki al'umma. Duk wanda ya raɓe mu ya zamana san barka da mu ba kuka da mu ba. Allah ya kiyaye mu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kawo lokacin da al'umma za mu taimake su, kuma a yanzu ma mu ci gaba da taimakon abin da ya sawwaka. Allah ya taimake mu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin kyautar Allah da yawa manzan Allah wannan sura, ita ma da za mu shiga, ita ma a cikin ta baya baya ne Allah ya wa manzan Allah. A ƙarshen sura irin wannan, tun daga wadda kamar da aka karanta, ana cewa Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ku je karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ita wannan sura sunanta surati sharhi, wato sura buɗawa. In an ce a sharu, kaman a faɗaɗa abu, shine sharhu. Kuma tana nuna matsayi na sayyidina Rasulullahi fiye da sauran annabawa, fiye da sauran manzanni, kai fiye ma da ainihin ulul azmi. Domin annabawa waɗanda manzo Allah ya bayyana sun kai 124,000. A ciki Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓi manzanni 313. A ciki Allah ya ɗabi ulul azmi guda biyar. Ulul azmin nan Annabi Muhammad yana ciki, daga nan sai Annabi Ibrahim, daga nan sai Annabi Musa. Haka dai, wa idza akhadna minan nabiyina mithaqan wa minkum min Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. To waɗannan annabawa manzanni ulul azmi, Annabi Ibrahim shine ƙasa da manzan Allah. Annabi Ibrahim mun ji irin addu'arsa, yana cewa abin da yake nema shi ya tafi zuwa ga Ubangiji, inni zahibun ila rabbi, ni mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji. Amma shi manzo Allah Allah bai ce manzon Allah ya tafi zuwa ga Ubangiji ba. A'a, subhanallazi asra bi abdihi zaka ji. Sarki ya tabbata ga wanda ya tafiya da bawansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Annabi Musa a cikin matsayinsa na ulul azmi kuma kalimullah, abin da yake roƙo: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Ya Ubangiji, wato ka sharraha ƙirjina, ka bani faɗin ƙirji a cikin fahimtar istidrakin fahimtar kaya Ubangiji. To annabi Musa roƙa yayi, amma shi manzon Allah a nan ba ma roƙa yayi ba. Shi abin da surar ta buɗe, alam nashrah laka sadraka, ba mu gama ba ne? Ai an gama, istifhami ne ta ƙariri. Ai kai ya Rasulullahi, mun riga mun buɗe ƙirjinka ya Muhammadu. Allah ya ambaci ƙirjin manzon Allah a nan, ya ce ya buɗe ƙirjinsa, hamma aje inda wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. In tafiya ce tafiya alqur'ani, za a gane annabi malamin ka Allah. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam malamin sa Allah. Bari dai Jibrilu wasu ce. Allah ya ci gaba da bayyana manzon Allah cewar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis ɗin nan, ni'imar fa ake gaya mana aka yaya wa wada'na.
ووضعنا عنك وزرك.
Kuma ya Rasulallah, ba mu ne muka sarayar da duk wani laifi ba, kai ba kai laifin ba, na al'ummar kama saboda kai aka yafe. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasulu lawajadullah tawwabar rahima. Idan al'umma sun yi laifi, in sun je wa manzan Allah, ko da sun yi istighfari ga Allah, sai annabi ya ce da Allah, Allah yafe, sai Allah ya yafe. To ya Rasulullahi, ai mun sarayar da dukkanin wuzaraka, tarku aula in kana da shi kuma babu, bi an gafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Tuntuni Allah ya ce ya maka fatahi cikakke, ya yafe maka tarku aula in kana da su, abin da ya gabata da abin da ya jirkinta. Allah ya ce:
الذي أنقض ظهرك.
Laifukan nan da aka yafe na al'ummarka saboda kai, wanda shine ya dame ka, laifukan al'ummarka wanda za su shiga cikin azaba a dalilin laifuka, wannan abin mun san yana damun ka ya Rasulallah, to mun yafe musu saboda kai ya Rasulallah.
ورفعنا لك ذكرك.
Kuma ba mu ne muka ɗaga ambatanka ba? Duk inda aka ce la ilaha illallah, sai an ce Muhammadu Rasulullah, a kiran sallah, a iƙama, a shiga musulunci, a huɗu ba, duk inda aka ambaci Allah sai an ambaci manzan Allah. Mun ɗaga ambatanka ya Rasulallahi.
فإن مع العسر يسرا.
Hakika tare da matsi, duk lokacin da aka shiga cikin takura, Allah zai kawo sauƙi. To Allah ya kawo mana sauƙaƙe sauƙaƙe.
Amin.
Alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam.
إن مع العسر يسرا.
Kuma hakika tare da matsi akwai sauƙi. Duk lokacin da aka takura aka takura, to sauƙi zai zo. Eh, sauƙi yana zuwa. Shakal Islam yana kawo wannan, yana fassara hadisin manzon Allah, wanda hadisin zai zo nan gaba, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan nasi ya sauka, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Lalle tare da matsi akwai sauƙi, hakika tare da matsi akwai sauƙi. To sai annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda larabcin nasa ne, shi al'usuru al'usuru sai ya zo sau biyu. A ƙa'idar larabci, duk abin da aka sa masa ma'arifa, ko an maimaita shi sau 1000, abu ɗaya ne. Ko an maimaita wannan sunan abun sau 1000, to abu ɗaya ne kurin. Domin suratul sharhi ta ce al'usri, sai ta ce yusran, sai inna ma'al usri. To usuru a nan ƙwaya ɗaya ne, duk da sau biyu aka maimaita, amma tunda yana da alif da lamun, to abu ɗaya ne. Amma yusuru, tunda ya zo munakkari, ma'ana da na kira wasu guda biyu kenan, to kowanne zaman kansa yake yi. In ka ce ja'a rajulun wa ra'aitu rajulan wa nazartu ila rajulin, to mutum uku ka gani. In ka ce ja'a rajulun wa ra'aitu rajulan wa zahabtu ila rajulin, to mutum uku wani mutum uku ne wannan. Amma idan ka ce ja'a rajulu wa ra'aitu rajula wa zahabtu ila rajuli, mutum ɗaya ne, saboda yana da alif da lanjayi. Duk lokacin da ma'arifa in ta maimaita, Kaga ai a cikin sunan Allah zai ce huwallahu, huwallahu, sai ce arrahmanu, ba za ka ce biyu ba ne, arrahimu, saboda duk akwai alif da lam a tare da su. Allahu, arrahmanu, arrahimu, almaliku, alqudusu, assalamu, almu'minu, almuhaiminu, haka na ha'i zuwa asaburu. Allah ɗaya ne. To a nan ita suratul sharhi ta nuna matsala da takura abu ɗaya ce, amma sauƙi su biyu ne. Saboda haka sauƙi biyu ya rinjayi matsatsi ɗaya. Fali haza annabi sallallahu alaihi wasallama qala, saboda haka ne manzo Allah ya ce lan yaghliba yusraini usrun wahidun. Babu yadda za a yi matsatsi ɗaya, tsanani ɗaya rinjayi sauƙi guda biyu. Shine wa in bulita bishtidadin wa surur fasbir sayati kan firajin wa surur. Idan an jarrabe ka da matsalar rayuwa, to ka yi haƙuri, in firaji zai zo, wato yayewa kenan. Wa kullu laylin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yusaru. Dukkanin tsawon dare akwai wuni da zai zo. Duk matsatsi sauƙi yana zuwa. Sai ce bal kullu usrin ba'dahu yusrani kama ata an Ahmad al-Adanani. Bari dai duk wani matsi akwai sauƙi biyu ma a tare da shi, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kamar yadda magana ta zo daga manzon Allah. To a nan magana ce daga nan Imam al-Hakim ya fitar da wannan hadisi ne a cikin Mustadrak, wanda ruwayar ta inganta daga Umar dan Khattabi da kuma Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kare yadda gare su. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce matsi ɗaya ko tsanani ɗaya ba zai rinjayi sauƙi biyu ba, kamar yadda ya kawo a wannan hadisi. Shine al'usuru zikira fil ayati marratayn bit ta'rifi, kamar yadda muka yi magana. Fa kana takraran, an maimaita usuru shi kuwa yusuru kuma shi so biyu. To kaga ashe kenan tunda an maimaita yusuru so biyu, to sauƙi ne zai zo fiye da matsatsi. Allah ya sauƙaƙa mana.
Amin.
Fali haza qala lan yaghliba yusrayn usrun wahidun. Shi yasa manzon Allah ya faɗi wannan. Allah ya ce
فإذا فرغت فانصب.
Fa iza faragata, idan ka gama sallah, fansab, to kai ƙoƙari wajen yin addu'a, kai ƙoƙari wajen roƙon Allah a cikin sallah, a wajen sallah, kai dinga roƙon Allah. Wa ila rabbika.
وإلى ربك فارغب.
Ko kuwa fa iza faragata, in ka gama sallah, fansab, ka wahalar da kanka wajen addu'a, ko kuma ka tashi ka tafi nema. Ai ka ga ran juma'a haka Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa idza qudiyatis salatu, idan kun idar da sallah, me Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa? Idan kun idar da sallah, fantashiru fil ardi. To ba za ka ce ai kayi addu'a bari ka launa Allah zai kawo ba. A'a, abin da ake nema bayan kayi iza waƙa, sai kayi iza kafa, har da iza baka, har da iza haka. Yawa, bayan an yi addu'a sai a tashi kuma a nema, shine it'ab fil amali. Kuma bayan kayi addu'a to sai ka tashi ka nema da sababin da ake nema. Kada ka ce iya addu'a ta ishe ka. Inna Allaha yakrahu al-abdal battala. Allah baya son mutum mai zaman banza, kamar yadda zai iya fitar a cikin Kashiful Khafa'i a cikin harafin hamza, tare da nuni cewa Allah yana son ɗan adam ya nema. Hatta ko aikin haji ba an gama ya ce ba ku da laifi ku nemi falala daga gurin ubangijinku. Shine idza faragata min al-ibadati fansab lil amali, sai ka tashi kai aiki dan neman duniya. Laysa bi afdalikum man ya'malu lid dunya duna al-akhirah. Ba bajinta bace, ba matsayi ba ne mutum ya ce zai bar neman duniya saboda ya koma zuwa ga Allah, ko kuma wanda wato zai shagalta da duniyar ba ruwansa da lamarin Allah. So ake ka ɗauki wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ko da kana addu'ar kana bin Allah, to a same ka kana motsa wani abu wanda wannan abun zai zame maka riko a rayuwa. Shine abin da yake magana a nan. Hatta ya amala lahu ma ma'an, Sai mutum yana aiki na duniya da lahira gaba ɗaya zama cikakken mutum. Ya ƙuluna, malamai kima suna faɗa cewa i'mal li duniyaka ka annaka takhludu fiha, ka nemi duniya kamar ma dawwama za ka yi, wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gada, kuma ka nemi lahira kamar gobe za ka mutu. Wato kayi nan kayi nan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ila rabbika fargab.
بسم
Ka ja ta ko?
Na'am.
Ai ba za a tsallaka ba. Kuma ka duƙufa wajen addu'a din, bayan nema addu'a, bayan addu'a nema. Kuma shine wa ila rabbika fargab. Duk wanda ya saki addu'a, to ya saki mabuɗin ci gaban rayuwarsa ta duniya da lahira. Shi Allah ta yi qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ka gaya musu ba ruwan Allah fa da ku in ba ku addu'a. Kuma ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suka ce su ba sa neman komai a guri na, ba sa addu'a, to za su shiga wuta suna kaskantattu. Allah ya faɗa wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'ani, ko ujibu da'awata da'i idza da'ani, ka karanta da wacce ruwaya. Ala ayyi halin, anan Allah ya ce wa ila rabbika fargab. Ya Rasulullahi ake gayawa, amma wal muradu ummatu, al'ummarsa. Lalle kai kwaɗayi a gurin Ubangiji. Kada mutum ya ce ya daina addu'a ko ya wadata. A'a, baka wadata ba, kullum kai talaka ne a gurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Kowa mai nema ne a gurin Allah. Shi yasa manzo Allah ya faɗa hadisi wanda sai da Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya ce ya wadata wai da addu'a, komai kankantar abin da yake gani, hatta gishirin miya, komai kankantar abin roƙe shi a gurin Allah, akwai abin a gurin Allah. Shine wa ila rabbika farghab, kai kwaɗayi, ka dukufa, tabarra'a, ka kaskantar da kai ila Allah, zuwa ga Allah. Ita kanta addu'a, kaskantar da kai zuwa ga Allah daga cikin sharaɗin addu'a. Kana yi kana nuna kai ba kowa bane, Allah ne mai komai. To Allah ya mana komai.
Amin.
Barna sayyidina Rasulullah. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Duk abin da muka yi na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da duk muka yi kuskure, domin dan adam ba cikakke bane, kamar yadda ake cewa dan adam tara yake, bai cika 10 ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ne alkamilu, cikakke, Allah ne kuma ya cika shi. Amma in ba haka ba, duk wanda yake akwai inda ya tawaya. Kuma duk wanda kake neman laifinsa, ko ma daidan yake, in ka nemi laifin mutum zaka iya samu. Babu wanda zaka sa wa ido ba ga laifinsa ba, babu shi a duniya. Har ma mun yi magana irin wannan, idan mutum ma ba tauhidi ne da shi ba, in ya zuba ido a cikin halarar Allah sai ya gano Allah ya yi laifi. Shi ko Allah baya laifi, tunda ya ce fa'alun lima yurid, sai da ya rufe da wannan Allah mai aikata abin da yake nufi ne. Kuma ya sake rufe da la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayar Allah abin da ya aikata. Amma in ba haka ba, misali idan zuciya ta tafi, an haifi yara guda biyu, ɗaya yana ƙarami ya mutu an sa shi aljanna, ɗaya an bari ya girma ya yi kafirci an sa shi a wuta. Kuma a tambayi wanda ya kafirci a cikin wuta ce ma salaka kun fi saqar, me ya shigar da ku cikin wuta? Qalu lam yakun minal musallin wa lam yakun minal miskin. Amma haƙiƙa ai da kafircin bi waye gari kafiri ne shi ko mumini ne shi, duk a haƙiƙa daga Allah ne. Amma ba za ka ce Allah ya yi umarni kuma ai kafirci ba. To kaga ashe idan mutum ba shi da tauhidi sai ga to wancan yaron da aka bari ya girma a kashe shi man, shi ma yana yaron ranka ya tafi aljanna. To haka Allah yayi, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar, ba a tambayar Allah. To saboda haka in ba haka balle to in ka shigo cikin halitta kuma duk wanda zaka ce ka bincike laifukansa, to sai a gani. To amma shi mai neman laifukan mutane, babban abin da za a yi, ya tuna anya kwa ga abu a tare da shi ya tafi neman nauni shi, kai ma ka san naka, shi ne ka'idar laifi. To Allah ya yafe mana cikin dukkanin abubuwa da muka yi na kusakurai, zahirin wa baɗinin, wanda muka yi muna sana ko wanda muka yi ba ma sana ko wanda ba mu san ma mun yi ba, Allah ya yafe mana. Kuma sayyidina Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun